Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, ta fusata ta yi wa matan da suke bleaching, ma'ana mata da suke ƙoƙarin sai sun mai da kansu farare ta ƙarfi da yaji ta hanyar shafe-shafe, waɗanda Allah ya yi su baƙaƙe amma suke ganin suke raina halittar da Allah ya musu, suke ganin su sai na so su zama farare. Malama Hafsat ta fusata ta yi musu wankin babban bargo, bayan nan kuma ta zo ta ƙara da yi musu nasiha da jan hankalinsu da su daina, in ba haka ba za su fuskanci fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sayyada Hafsat ta yi cikakken bayani tare da jan hankali da yi musu nasiha da su daina, in ba haka ba akwai matsala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shafe-shafe ne. To shi shafe-shafe Ubangiji Allah ne ya hana, ba ni nan da nake zaune a kujera na hana ba. Duk abin da kuke ji ina faɗa ɗin duk a cikin takarda nake gani ina faɗa muku, ba maganar daga ni ta zo ba. Ba komai daga gare ni, ga takardan tana gabana. Duk wanda yana so ya je ya siya takardar nan ya ɗan bincika a ciki ya duba menene babu a ciki wanda na faɗa. Kuma duk a cikin Alƙur'ani ne. Shafe-shafen da kike yi, kin sani sarai an haife ki baƙa. Iyayenki sun haife ki, babanki baƙi, mamarki baƙa, me haɗa ki da faranta da fari? Me haɗa ki? A? Me haɗa ki da fari? Allah fa yana so ya ganki a haka tukun ya halicce ki a haka. Ba wai ke ba wanda zai zaɓi kanshi fa. In mutum zai zaɓi kanshi, in an ce kowa zai zaɓi kyau kanshi, da baki tsaya abin nan shafe-shafe da sai kin je kin wuce huriyar na aljannan nan. Ko ba haka ba? Kina shafe-shafe wai miji ba zai aure ba, sai ki je ki ce wai miji zai aure ki dan ke baƙa ɗin mijin ba za ki samu. Su mazan ma suna da matsala. Maganin su su ma musu shafe-shafe. Su wai ba sa aurar da baƙaƙen mata, wai sai dai fararen mata. To idan fararen sun ƙare ya za su yi? Ke kuma dan tsabar rashin hankali sai ki je wai ki shafa mai dan miji aure ki ke fara ce, da sunan ke fara. To in kin je gidansa wata rana abun hannu ya ƙare, kin kasa samun wannan shafi abun nan farin ki ɗin, kin kasa siyan shi, ya zaki? Kin zama baki ya ganki, ha ya baby yau kuma kin zama baka. To ya zaki? Me zaki ce mishi? Zaki ce wannan baƙin na Allah ne ko farin ne na ba na Allah ba? Sai ki faɗi, ki nemi abin da zaki faɗa. To ku hattara dan Allah dan Annabi, ku kiyaye dan ya Rasulullahi, ku kiyaye. Wannan magana na Allah ne. Wallahi shi shafe-shafen nan ba shi ne mafita ba. Ki nemi ilimi mana wanda Allah zai tambaye ki da shi. Wata ta yi sallah ta samu kuskure a sallanta ɗin, to sai ta zauna, mai hankali mai imani za ta tashi ta maimaita sallan tun daga farko. Wannan mai imani. Wanda kuma turum-turum haka sai ta ce an wuce wajen, ita dai ta yi sallah ko daidai ko ba daidai ba. To ki gyara mana sallan ki ɗin, ki gyara ibadar ki, ki gyara abun da za ki yi shi, sannan ki wani abu, abun da Allah zai tambaye ki daga shi, ki je ki yi shafe-shafe. Haka Allah ya ga baƙin kin nan ya miki kyau, yana mishi kyau, sannan ya yi ki. In ma ke fara ne, haka Allah ya yi wannan fara. Nawa gashi farare sai su shiga cikin gidan miji sai su fita, wasu kuma sai su zauna ba aure ma. Wata baka sai ki ganta baka mummuna gajeriya ba ta da kyau, amma ki ganta tana da mijinta yana son ta, kuma ta yi aure ta hayayyafa sosai ma. Shi na Allah fa ba na mutum ba ne. Ke ki dogara da Allah. In Allah ya yi ki fara, falillahi alhamdu. Wata ma za ta je ta haɗe wasu magani, wasu allura za su saka, wasu mai ne suna ta shafawa har wannan fatan jiki ɗin duk zai ƙone. Don haka A kiyaye, a kiyaye don Allah. Wannan uwa ce aka ce ta kawo wannan tambaya, kuma ta ce har in ta yi wa yaranta akan shafe-shafe har su yi fushi da ita su fita su bar mata gidan ma, wai akan shafe-shafe, akan shafe-shafe. Don Allah, yarinya uwarta ta yi mata magana. To mazan da kike zuwa wajen su hira su, wallahi tallahi a baki lokaci kaɗan ki shiga gidan ki ga ikon Allah. Gobe jibi in ba kin tara kayan ki kin zo gidanku ba, ko in ba kin zo wai ki yake da sunan kin yi fushi. Da farko baby na waye mutu waye tashi, in an zo kuma a Allah ya kiyaye ni dai, Allah ya kiyaye ni, auren ma mazan sun fita a kaina. Ha, ku kula mana.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin Musulunci kenan, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, a yayin da ta fusata ta fito ta wa matan da suke yin bleaching, suke yin shafe-shafe, wankin babban bargo. Daga bisani kuma ta zo ta yi masu nasiha akan lallai abin nan da suke bai dace ba, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya irin halittar da Allah ya yi maka, ka raina halitta, an kin raina halitta Allah, kin ce ke sai kin zama fara ta dole. Wanda an ji yacce Sayyada ta nuna cewa wannan ba daidai ba ne ba, yarinya za ta fuskanci fushin Allah Subhanahu wa ta'ala, da sauran dai bayanai na jan hankali da jan kunne da ta yi musu. To matan da suke irin wannan halayya ta shafe-shafe, Allah Ubangiji ya ba su, ya sa su ji kuma su daina, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.